Ga dai miliyan 20 ɗan majalisa ya tage da cak kuma na jiha. Hawa, to sai mu yadda sai mu rage. Eh, in akwai wani mai magana kuma ya zo, in kuma ƙarya muke, ga kayan, ga kuɗin. Ba farashin aka yi ba, cewa na ya turo ba ba. To ga dil da dil, magana ta ƙare. To Alhaji Mustapha, dan majalisar jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, mu da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari mu nema a godiya, kuma mun gode, kuma mun gode. Sannan kada ka gaji, ka ci gaba da neman shawara da wa'annan abubuwa da kake na alheri, kaga in lokacin ya zo, wa zai zo ya ce mu kujerar ka yake so.
Dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari ya kashe naira miliyan 24 domin rage raɗaɗi ga al'ummar mazaɓarsa domin wannan wata na azumin watan Ramadana. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe, ya ƙaddamar da raba kayayyakin tallafin da ɗan majalisar ya samar domin rage raɗaɗi ga al'ummarsa. Kayan tallafin rage raɗaɗin da ɗan majalisar ya samar sun haɗa da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ga magaddan ƙaramar hukumar baki ɗaya, inda kowannensu zai samu buhu ɗaya ɗaya, sai manyan riguna ga limaman masallatan Juma'a na ƙaramar hukumar na Izala da ɗariƙa, sai atamfofi ga mata da kuma kayan haihuwa na mata wanda adadinsu gaba ɗaya ya kama naira miliyan 14, bugu da ƙari da zunzurutun kuɗi naira miliyan 10 da za a raba su ga garuruwan al'ummar ƙaramar hukumar, wanda ya haɗa da bada jarin 100,000 ga matasa 50, sai shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, ƙungiyoyin al'umma, ƙungiyoyin mata da dai sauransu. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da rabon tallafin, babban bako na musamman a wurin taron, gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe, ya yaba da ɗan majalisar da sauran 'yan majalisar jihar Katsina akan yadda suka himmatu wajen raba abun arziki ga al'ummarsu.
Hakika abin godiya ne ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda muke ganin wakilanmu a duk inda suke sun tuna da jama'a da suka zaɓe su a wannan lokaci mawuyaci, suna kawo tallafi na kuɗaɗe da abinci da sauran makamantansu. Da girma gwamna, ina tsaye a mamadin shi a yau domin nuna farin cikin gwamnati da shi mai girma gwamna akan abubuwan da 'yan majalisa suke yi a dukkan ƙananan hukumomin da ke jihar Katsina. Da girma gwamna ya yi mutanen jihar Katsina alkawari guda uku. Na farko, maganar maganin matsalar tsaro. Na biyu, an yi alkawarin za a gina al'umma kuma za mu raya ƙasa. Saboda haka na abubuwan da duk ke faruwa yanzu abubuwa ne na cika wannan alkawura. Mutanen da ke wannan karamar hukuma kun san ƙoƙarin da mai girma gwamna yake a ɓangaren tsaro, kuma alhamdulillah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Nasarorin da ake samu, muna son jama'a su dage a ci gaba da addu'a, musamman a wannan lokaci na watan Ramadan, lokacin da Allah ke ansa bukatocin bayin shi. Don haka mu dage mu ci gaba da addu'a, Allah ba mu dawwamin zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya.
A nashi jawabin, kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, ya bayyana 'yan ƙaramar hukumar Batsari a matsayin waɗanda suka yi dacen ɗan majalisa mai ladabi da biyayya da kyautata ma al'ummarsa.
Domin mu sa albarka bisa ga abin alkhairi da dan uwanmu, abokin aikinmu yake so ya tabbatar da cewar an inganta kuma an yi shi a wannan karamar hukuma wurin ba da abin arziki wanda ya shirya, wannan suka kai kimanin kuɗi naira miliyan 24 da wani abu, wanda tsakani da Allah, kamar abin da abokin aiki na ya faɗi, yana ɗaya daga cikin 'yan majalisa da muke ji da su a majalisa. Kuma mutanen Batsari, kun yi dace, kun haifi ɗa mai ladabi, mai biyayya, wanda ba shi da girman kai, kuma kullum burin shi ya tabbatar da cewar ya kawo ci gaba a wannan karamar hukuma. Kullum magana shi, ya za a inganta tsaro, kaza ta faru, kaza ya kamata a yi, ya za a gyara asibiti, ya za a gina makarantu, titina, hanyoyi, babu abin da bai kawowa kudure-kudure a cikin majalisar dokoki ta jihar Katsina. Wannan ya nuna kun zaɓi mai kishin ku, mai son ku, kuma wanda ya san abin da ake yi, musamman yaro ne da hankalin manya.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Batsari Yusuf Mamman Ifo Yanji ya yi maraba ga mahalarta taron tare da fatan alkhairi gare su. Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisa Honorable Mustapha Tukur Ruma ya bayyana cewa al'ummar ƙaramar hukumar Batsari sun zaɓe ni ne domin daraja da mutuncin mahaifinsa, saboda haka yana yin wannan abubuwa na alheri domin kare mutuncin mahaifinsa.
Akwai magana wanda Alhaji Mamman Yaro ya yi a lokacin takara, babu irin maganganun da bamu ji ba.
Amma mutanen nan suka yi tsaye suka ce ko ba su yi dan ni ba, za su yi dan darajar mahaifina. Saboda haka wannan abin ya ƙara taimaka man a rayuwata ta siyasa. Duk abin da zan yi, nima ina ƙoƙari in ga na yi don in biya bashi kuma don in ƙara tsare mutuncin mahaifina a garin nan.
Manyan shugabannin 'yan siyasar ƙaramar hukumar irin su Alhaji Mamman Yaro Batsari, Alhaji Bello Mai Kantin Sauƙi sun bayyana ɗan majalisar a matsayin wanda ba a taɓa irinsa ba a tarihin ƙaramar hukumar. Taron da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar ya samu halartar mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Abdul Haruna Rinka, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan ci gaban kasuwanni, Honorable Manir Ma'azu Ruma, hakiman Batsari da Wagini, manyan 'yan siyasar ƙaramar hukumar maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media.